Wannan bidiyo za mu ci gaba da nuna hanyoyi yadda zaka cewa mutum na yi da na sanin saninka a rayuwa. A baya mun yi bidiyo yadda zaka ce na yi da na sanin saninka a rayuwa. Wannan shine bidiyo na biyu. Wayannan duka hanyoyi ne yadda zaka cewa mutum na yi da na sanin saninka a rayuwa. Na farko zaka ce, "You were a wrong choice for me." You were a wrong choice for me. Za mu rubuta "You were a wrong choice for me." Muna fahimta? Na biyu kuma sai ka ce, "I regret crossing path with you." I regret crossing path with you. Na uku sai ka ce, "I wish our life had never intersected." I wish our lives had never intersected. I wish our lives had never intersected. This is C. Kar ka manta ka liking wannan video, sa'annan ka taya mu sharing, kuma ka following wannan page saboda samun content ina ilmantarwa ire-iren wannan. Sai mu ci gaba da wannan video. Na huɗu, yadda zaka cewa mutum na yi da na sanin sanin ka a rayuwa, sai ka ce, "You have been nothing but a regret to me." You have been nothing but a regret to me. You have been nothing but a regret to me. Kai ba komai bane sai da na sani a gurina. Ma'ana, saninka ya sa ina yin da na sani. Shine wannan zauren Mu Koyi Turanci kuma tare da ɗan uwa Aliyu Rilwanu. Ka liking wannan video, kar ka manta ka sharing, kuma ka following wannan page saboda samun content na ilmantarwa ire-iren wannan. Sai mun sake haɗuwa a wani video. Da fatan kun ji daɗin wannan video kuma ya ƙara muku turanci. Kuna da options da yawa yadda zaka cewa mutum na yi da na sanin saninka a rayuwa. Sai mun sake haɗuwa wani video. Bye bye.